Salamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Sunana Ali Nuhu kamar yadda kuka sani, kuma ina gabatar muku da wani sabon shirin mu mai dogon zango wadda ake kira Bayan Ta Mutu. A wannan shirin na fito da suna Yazid. Yazid wani mutum ne wanda yake shiga cikin wani rayuwa ta rudani sakamakon wasu abubuwa da ya tarar da su a zamantakewarsa a cikin wannan shirin. Ku kasance tare da wannan shirin domin shiri ne wanda zai koya muku wasu abubuwa game da darasi da ya shafi rayuwa. Akwai abubuwa na faɗakarwa sosai a cikinsa, sannan kuma akwai abubuwa na nishaɗantarwa da kuma abubuwan da zai riƙa sawa ƙwaƙwalwarku ta riƙa tunani tana tafiya gaba tana dawowa baya. Kuma wannan shirin zai riƙa zuwa ne a Zinariya Hausa TV
duk ranar Juma'a ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
A sha kallo lafiya.
Bayan Ta Mutu.
A yau Litinin 20 ga watan Maris shekara ta 2022 miladiya. Yau ne za a fara sauraron wannan shari'a tsakanin gwamnati da kuma wasu mata malaman jinya su biyu, Mufida da Hanan, waɗanda ake zargi da yin sakaci da aikinsu, wanda hakan ya haddasar da mutuwar wata mata mai suna Mubina tare da 'ya'yanta guda biyu.
Kotu tana buƙata a gabatar mata da masu ƙara da waɗanda ake ƙara.
Malama, bismillah.
Kotu tana buƙatar lauyoyi su gabatar da kansu.
Sunana Barista Habib Alhassan. Ni ne lauya mai kare gwamnati haɗaka da gamayyar gwamnatocin Afirka ta Yamma.
Mai girma mai shari'a, sunana Barista Yahaya, lauya mai zaman kansa kuma lauya mai wakiltar waɗanda ake zargi a wannan shari'a da ake gabatarwa.
Shin baiwa Allah, me sunanki?
Sunana Usaina Al'ami.
Shin Za ki iya rantsuwa don sanar da kotu gaskiya al'amarin da kika sani?
Na yi alkawarin zan faɗi iya abin da na sani.
Malama Usaina.
Na'am.
Ko za ki gaya mun kin san waɗannan?
Eh, na san su.
Ta yaya aka yi kika san su?
Akwai wata Laraba wacce ba zan mance ba.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai dawowa.
Malama Husaina, a matsayinki na dattijiya wacce take da shekaru kuma take da fahimta na rayuwa, ko za ki iya gaya wa kotu yaya ake yi ku gane yarinya ta samu ciki? To bar wannan. Malama Husaina, tun samuwar ciki ga wannan baiwar Allah da ta rasu, kun taɓa ɗaukanta kun kai ta gaban likita ya ba ku waɗansu shawarwari ko kuma ƙa'idoji wadda za ta kula da lafiyarta da ɗan da yake cikin cikinta?
Mun taɓa zuwa sau ɗaya.
Za ki iya gaya mana irin ruwan da take amfani da shi take sha don lafiyarta?
Ruwan randa take sha.
Ruwan randa. Batun abinci fa, sau nawa take cin abinci kuma wani irin abinci da wani irin ruwa, ko in ce wani irin ruwa kuke bata take wanka don kula da lafiyarta?
Objection, my lord. Ina roƙon kotu da ta dakatar da lauyan waɗanda ake zargi daidai ne yi wa shaida tambayar da bata da alaƙa da wannan shari'an da ake yi. Yin haka ba wani abu ba ne face ɓata lokaci domin kada a gabatar da abin da aka zo gabatarwa a wannan shari'a.
Ƙorafi bai karɓu ba. Ci gaba.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Duba da yadda jikin Mubina ya yi zafi, kuka ɗauke ta zuwa asibiti. Ke da wa kuka kai ta zuwa asibiti?
Ni kaɗai na kai ta asibiti.
Ke kaɗai?
Duba da yanayin yadda jikin yake, ba zan iya tsaya har in ce sai na nemi taimakon wani ba.
To, anguwar da kuke rayuwa, shekarun ku nawa a wannan anguwar?
Aƙalla mun kai shekara 13.
Shekara 13. Malama Husaina, ta yaya kuka kai ta asibiti?
Ban fahimce ka ba.
Za ku ki fahimce ni. Ina nufin a mota kuka kai ta? Ko a mashin kuka kai ta? Ko a keke? Ko kuma figar ta kawai kika yi ka ɗauke ta kai ta asibiti?
Daidaita na kai ta asibiti.
Wane ne direban mashin ɗin?
Ban san shi ba, taro shi kawai ne.
Malama Husaina, wannan baiwar Allah bisa irin halin da ta tsinci kanta kuka ɗauke ta kuka saka ta a cikin adaidaita, aka dinga jijjiga jikinta, wala Allah ma ta mutu a hanya, kuka ɗauki gawa kuka kai asibiti, kuke tsammanin da ranta kuka kai ta asibiti.
Objection, my lord. Ina neman kotu ta gargaɗe lauyan waɗanda ake zargi da ya daina sawa shaida kalma a baki.
Ka kiyaye.
A godiya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, duba da yadda bayanai suka gabata tun farko, akwai sakaci da rashin kulawa kamar yadda na faɗa dangane da Malama Husaina. Ta yaya mutane za ku zauna a anguwa sama da shekara 10, ana neman shekara 13, kina da mara lafiya ki kasa ɗaukan mutum ɗaya da zai raka ki asibiti? To cikin biyu za a samu ɗaya. Ya mai girma mai shari'a, ko tana da mummunan manufa a kan surukarta, ko kuma tsakaninta da mutanen da take rayuwa a cikinsu ba sa jutuwa, tana ƙoƙarin ɓoye mummunan manufarta Na surukarta domin kar maƙotansa su samu labari. Ya mai girma mai shari'a, Malama Husaina ya tabbata ƙarara gawa ta ɗauka ta kai asibiti ba mai rai ba. Shine dalilin da yasa take ƙoƙarin rurrufe duk waɗannan bayanan domin ta kai zarginta ga malaman kiwon lafiya. Duk irin tsarin da muka karanto a baya, ta ɗauki mara lafiya ta sa a keke, babu kyakkyawan ruwan sha, mara lafiya ba kyakkyawan abinci, kaga kenan tana da burin kashe ta. Idan ko ba haka ba, ta yaya za ta ɗauki reza ta farka cikin ita wannan gawar da ta mutu? Wai tunaninta wannan ɗan da yake cikin cikin bai mutu ba, tunda ita ta mutu bari ta ciro ɗan. Wannan lissafi yana nuna cewa ɗan ma in ya fito kashe shi za ta yi. Wannan shine ƙarara abin da yake cikin zuciyar Malama Husaina. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai dawo ma.
Ba sai kin yi min dogon bayani ba. Na fahimci cewa akwai damuwa a cikin wannan al'amari.
Tabbas haka ne. Wannan ɗan sandan da ya kawo min letan nan, ana bani umarni ne a cikin letan da na zaɓa ko rayuwar mahaifiyata ko kuma gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No, ki ɗauka ba damuwa.
Duk da haka dai Alhaji, ka yi haƙuri ka duba al'amarin nan.
Ni har yanzu wato ni mamakin da zaki bani, to in yi haƙuri in shiga cikin maganar ta yaya in hana doka aikinta? Sakaci ne fa ba wani abu ba. In ba sakaci ba a bari akan aikin ka ka bari har patient ɗinka ya mutu a hannunka. Kina malamar asibiti ki yi da gangan deliberately har ki salwantar da rai. Ni ba na goyon bayan wannan barna. Ƙyale hukuma ta yi aikinta. Ta yar uwar taki duk abin da take kamar da ita take daure mata gindi. Ta sani ita Hajiya Bilki. Sai dai in ta ƙi gaya miki gaskiya.
Haka ne Alhaji, kana da gaskiya, ka fi mu gaskiya, amma duk da haka ina so ka yi haƙuri. Gaskiyanka ne akwai sakaci na mahaifiyan yarinyar, albasa ne ba ta yi halin ruwa ba. Domin inda tana kula da ita da yanayin yadda take aikin, kaga duk da haka bai faru ba. Amma don Allah ka yi haƙuri, duk da haka dai ka sa baki. Girmanka da matsayinka a garin nan ya fi ƙarfin a ce 'yarka tana hannun hukuma. Don Allah ka yi haƙuri Alhaji.
Wato Hajiya Jidda, idan kina wannan magana sai in ga kamar wato har yanzu kin kasa fahimtar waye ne. To shin shikenan idan iri-irin da suke da hali nasu zai laifi ko ya tafka wata ta'asa, su yi amfani da matsayinsu da status ɗinsu a cikin al'umma su sa baki a tsame nasu. Su kuma talakawa wanda bai abin bai Allah bai hore mishi abin da ya hore mu ba, shi kuma idan ya yi laifi waye zai sa baki a tsame shi?
Eh?
Gaskiya ne Alhaji. Amma dai duk da haka a dai duba. Ai ko yanzu ta gane kuskurenta.
To gaskiya Jidda, ni dai kamar da kika sani ne. Ita ma Hajiya Bilkin, ita yar uwar taki za ta iya gaya miki. Wallahi in dai dan ni ne in yi magana in ce ta yi laifi a sake ta duk da ta yi laifi, wallahi ba zan shiga ba. Mutunci na nake kallo, mutuncin gidan nan nake kallo. Idan da yau zan saka bakin kai, yan jaridu ma ba za su bar maganan nan ta wuce haka ba. Ya zuwa yanzu fa zancen da ake maganan nan ta fashe, kowa ya san halin da ake ciki. To sai kuma a jini na ji na tsoma baki na ce a ƙyale ta. Eh? Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri a daɗan tsahirta, doka ta yi aikinta.
To ba damuwa Alhaji. Amma dai na dai an duba dai, amma ba matsala, bari in je.
Za ki wuce ne ko za ki koma wurin ki ganta ne ko daga nan wuce za ki?
A'a, akwai saƙo da zan bata, zan shiga daga ciki.
To. Na gode.
A dai duba Alhaji da Allah.
Masha Allah, ba komai. Yawwa.
Dama duk soyayyen da mahaifina yake nuna min da ƙin jinin talaka da ya samun a cikin raina ya samun nima har na koya. Ashe talaka zai iya sani a cikin mawuyacin hali wanda shi kanshi mahaifina ɗin ba zai iya fitar da ni ba. Kwanan mu nawa yau a gurin nan? Kuma Allah kaɗai ya san kwana nawa za mu ƙara nan gaba.
Mafi da kenan. Da na bi maganin mahaifina da ban kasance cikin wannan halin ba.
Mami, so nake wayan ɗan sawa ƙasa in miki tausan ko?
Ni da ke min tausa, kafa na ciwo yake min wallahi. Wai Hanan, me yasa baki je asibiti yau ba?
Wallahi mami, ji na gaba ɗaya na gaji kawai sai na ce mu fi da tabi.
Kawai ki dinga kina hutawa, ba na san kina shan wahala. Ladidi! Ke Ladidi! Ladidi!
Ga na Hajiya.
Wai daman kina gidan nan? Da kunnin ki kike zaune nike ta kwala miki kira baki amsa ni? Har kika zo nan kika zo na baki amsa kira na ba?
Wai ke ban hana ki dinga yi min momi na rashin kunya, ban ce miki duk time ɗin da ta kira ki dinga zuwa da wuri ba ne? Me yake damin ki ne?
Ina kicin ne ina aiki.
Ke, Ladidi, tashi kira ma. Tashi kira ma nace.
What? Ir aiki ta tashi ta mari 'yata?
Kwarai.
A gidana? Ba zan yarda da wannan ba.
A'a Alhaji. Na yafe mata.
Mari? Alhaji, gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba.
Ke, tashi tashi, koma kan aikinki, koma kan aikinki.
Ban ji daɗi ba kwata akan me zaka mari ƴata akan ayi aiki?
Ita ba a gabanki aka mari Ladidi ba? Kin ga Balkisu, kin ga Balkisu, ina gaya muku billahi lazi ku guji ranar da 'yan aiki za su waiwaye ku akan irin bakin ciki da ɗacin zuciyar da kuke saka musu. Allah kin ji na gaya.
Wani irin waiwaya Alhaji? Wani irin waiwaya? Me muke musu, kashe su muke yi? Laifi ta da keta.
Wai ke, wai ke.
Ya haƙuri kin ji Hanan.
Za ki bi ta ne? Za ki bi ta ne?
Alhaji, dan girman Allah ka bar yan nan hakan nan.
Je ki taba ta kiji. Ki taba ta kije da za mu yi jiki.
To amma ka da ke ta kace ba za ta yi kuka ba?
Ta sake taɓa tan wallahi.
Gaskiya ni ba na son abin da ake ma yan na gidan nan.
Wai ke, kin tsammanin ba ni da labarin irin musgunawa yan da ke a gidan nan ne?
Au, gulma ake kawo maka? Magana ake ɗaukowa ake gaya maka, sannan kai kuma ka yarda da magana da aka faɗa kan matanka?
Ni ne nan magulmacin gidana. Saboda kin mai da ni sha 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 ban san abubuwan da suke faruwa a gidana ba. Sai an gaya min gulmar.
Ni dai ba daidai ba ne gaskiya abin da aka yi ba.
Ki ci gaba. Ki ci gaba. Har tun ran da yarinya nan ta waiwaye ki, billahi lazi ba za ki ji daɗi ba.
Gaskiya Alhaji ba na son abin da kake a gidan nan.
Ni Alhaji ban san me muka masa a gidan nan ba. Sai ka ce ba yadda ya haifa ba. Kwata-kwata ba mu dame shi ba. Ni ban san me uzurinsa a rayuwa ba. A ce mutum bai damu da iyalin shi ba.
Hajiya, na gama wanke-wanke, me za a dafa?
Me za a dafa? Yau ni kike tambaya me za a dafa? Ku ne ba ku da matsala sai cin abinci. Da ya tashi fita sai ki tambaye shi me za a dafa, sai ya gaya miki. Dallace malama. Rufe min baki. Kin ga ku abinci ya dama, je ki dafa abinci ku ci abin da za ku ci. Ni ki bani ji da matsala ta da ke damuna dan Allah malama.
Allah baki
Tashi ki ban waje. Sha sha sha.
Akwai wata rayuwa bayan wannan.
Shi yasa gashi nan har yanzu bai zo ba kuma bai aiko ba. To shin wai yanzu haka za mu ci gaba da zama a cikin wannan halin?
Rai kar ku ɗauka. Bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka. Komai kai dole sai dawowa.
Mufida, har yaushe za ki ji abin da nake gaya miki da irin nasihohin da nake miki? A ce sai yanzu kika tashi daga bacci kike ƙoƙarin karyawa har 11 rana, alhalin kin san irin aikinki, aiki ne na jama'a na kuma taimako. Kar ki manta fa, bayan wannan nauyin jama'an da kike da shi a asibiti, ke fa za ki zama uwa wata rana. Akwai hakkin 'ya'yanki da namijinki, a haka za ki tafi da su? Ki tuna wannan aikin da kike yi, Allah zai tambaye ki aka kika yi gudanar da shi. Kar ki manta kuma gwamnati ɗaukan ki ta yi take biyan ki, ba kyauta kike mata aiki ba. Ba aikin san rai ba ne, ba aikin ganin dama ba. Aikin ki yana da hatsari, matuƙar kika sa wasa a ciki, wata rana zaki da na sani. Ba na miki fatan haka, ina fata ki ɗauki nasihata. Kada ki biye wani shirme. Ki tsaye da aikin ki guri ɗaya da ma duka al'amuranki. Ke mace ce, yawwa, ki kuma kula da lokaci, domin ko Allah da lokaci ya amfani. Saboda mahimmancin lokaci, Allah sai da ya rantsuwa da lokaci. Saboda haka ki kula, ki kuma yi koyi da mahaifiyarki. Sai ki gama ki wuce.
Nana mana raba raina. Raba raina. Ya kai. Faɗa min mana haba raba raina. Gaya min me ke damunki.
Daidai da dama.
Menene? Ba na son ki ɓoye min komai. Shi isa nake son yata. Ina son wani abun idan za mu yi ni da ke, ba na son ko babu ki ta dinga ji. Gaya min.
Daddy, dama ba? Ce dama so nake dama a canja min motata. Saboda na ga ta kwana biyu kuma ba na so in faɗa maka kamar faɗa ne, shi yasa.
Mutunci kamar ai ta shekara ko? Ok, babu damuwa. Ki kwantar da hankalinki. Ga ina zuwa. Hello? Na ce kamar kai ne ka kawo min motar da aka dota ta wancan karan ko? Eh, ok, eh, haka ne. Da Allah, za a samu babbar ta ko kuma latest irin motan yara mata yanzu haka, latest haka. Eh, to abinda za a yi ko?
Ka zo ka ɗauki wannan, haka ne? Sai ka tafi da ita. In ya so sai ka, a'a, turo mu hotunan guda uku. Su guda uku, in ya so sai in tura mata sai ta zaɓa. In ta zaɓa sai ka taho da wacce ta zaɓa ɗin, sai ka zo ka ɗauki wannan ka tafi da ita.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka,